To kaga wannan duk abubuwa ne wanda yake uzuri, amma kana zaman kawai kasuwanci kake yi, a wai ka kin sallah har lokacin da ya ta, sannan ka rufe shago ka zo ka a wai shagon ka ba a rufewa. Wannan yana daga cikin rashin albarkar dukiya. Duk mutumin da ya je wai dukiyar shi ta sa wajen ba zai iya rufe shagon shi ba saboda shi wai ma'ana sallah ba za ta sa a rufe shago ba. To wannan dukiya ka rantse rantsuwa wannan dukiya ba ta da albarka. Saboda menene? Allah ya tsine mata ai. In dai har dukiya za ta shiga mutum tsakanin shi da Allah, to wannan dukiya ba ta da albarka. Saboda ba wani abu wanda kai sallah muhimmanci, ba wani kasuwanci. Mun sani dai kun an karanta ko anan a Muwatta, sallah ta kai wajen ko ana yaki, ko ana yaki ba sai ayi, ana yaki kayan ku lokacin da ya kamata ba a ce an ɗauke mutum sallah kenan. Ana yaki dole ku zo, shi yasa aka yi salatul khawf ko maliman ya zo da wasu mutane ya fara sallah, su sallame su je su ma su koma daga, wasu su shigo su ma su yi sallah. Kaga kenan ana sallah ma ba daga ba. In ma har ta ɓace kasance ba damun ma a tsaya, to Allah ya ce rukubanan, ko kuna gudu ne, ko kuna gudu ne saman dawaki kawai ku yi sallah, ku yi ima'i ku yi sallah. Ya ishe ku da wannan la'natullahi, wannan wanda bai huɗu ne wanda ya soki sayyidina Abu Lu'lu la'natullahi alaihi, wanda ya soki sayyidina Umar dan Khattab, shine sallar subahi wanda har ya kwana 3 ya rasu. To kaga gashi an sauke shi da wuka, wukan kuma ya mai cika cikiya uku aka ce mai ko kuma sama da haka. To ya tabbatar da ba zai tashi ba, yana kwanci fa gashi qaba qausaini, amma fa haka yake ima'i yana sallah. To ashe kaga baka da uzurin da zai kana ka sallah. To in har ya kasance mutum yana da wata sana'a ta hana ya sallah, to wannan sana'ar ba ta da albarka a gurin, saboda ba alkhairi ba ne a gurin shi. Amma sallah ta yi, to mutum ya je ya yi sallah, ko kuma ka nemo ne kake maka sai ka je ka yi sallah. Wace amma kuma akwai wata dabarar da ake ma addini, wannan kuma ba karɓaɓɓe ba ne. Shine yanzu kamar da ni da malaya yana mai gidana, sai ya ce to ni in je inda ake sallah ƙarfe 12 rana Juma'a ko ƙarfe 11, 12, in je in yi sallah, shi kuma je inda ake ƙarfe 2 ya je ya sallah. Kuma alhali in ba wani sallah ake da take raba mu, shi da dukkan mun ba mu sallah ƙarfe 1 ne azhar, in ma masu yin sallah, ma'ana duk masu fahimta sallah da wuri ne. Na san ce masu fahimta sallah da wuri, ba san ko an fahimta ba. Kawo masu yin azhar ƙarfe 12:30 misali, ko kuma ɗaya saura wani abu, na san kusan ko wani iri misali. To ko kuma masu yin azhar ƙarfe 2, to muna tare da shi, shi da ni da shi muke sallah ko da yaushe a time ɗin mu sallah ɗin ɗaya da ƙarfe muke sallah, ko 2:30 ko 2:20. To sai ya ce to tun amma tun da ran Juma'a ne, ni da yaron shi, ni na je in yi sallah ƙarfe inda ake ƙarfe 12, sai in dawo in azhar in aka tashi sallah shi ma sai a je a yi sallah. Amma ita ce kaɗai take, in ba haka ba wuri ɗaya muke sallah. Wannan Juma'a kawai mutum ya dai sani, amma bai yi Juma'a ba, saboda ya yi Juma'a da tarko wa Allah subhanahu wataala. Shi dibara shi ai bari ya je cin an gama sai wannan shi ma ya zo ya zauna. To ai Alqur'ani uzuri bi ya kawo, ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmi juma'at fas'au ila zikrillah wa zarul bay. Yace idan aka kiran sallah za a je masallaci juma'a, an ka je masallaci za a kiran sallah ranar juma'a, in aka kiran sallah to ku je masallaci.